Mauta rahatan limin kulli sharri, wanda alherin duniya ga baki ɗaya yana nan ciki wannan addu'ar. Me yasa ba za ka roƙe shi da ita ba? Sai ka je wajen bokaye ana ta baka addu'o'i da surkulle da shirme wanda zai ƙara nisantar da kai daga Allah. Wallahi akwai wata kissa mai ban tsoro. Akwai wata kissa mai ban tsoro ta wata mata abin al'ajabi mai matuƙar girma. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi shi ya zo da wannan hadisin a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 7262. Haka ma Imamul Baihaqi ya zo da shi a Sunanul Kubra, hadisi na 16282, daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Annaha qalat, Ummul Mu'minina tace, annamra'atan min Dumatal Jandal, wata mata daga garin Dumatal Jandal ta zo mata, ja'at ta zo tabtagi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi. Ta zo wajen neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana neman Annabi amma sai bata yi sa'a ba. Ta zo ne bayan mutuwar shi, Annabi ya bar duniya ko kwanaki 3 bai da barin duniya ba. Wannan matar ta zo ta iske garin Madina ya cika da jimami. Ta zo ne tas'alu an shay'in dakhalat fihi min amri sihiri. Ta zo ne dangane da wani al'amari wanda ta afka ciki na yi na game da sihiri. Walam ta'alam, ta afka bata san natija yadda al'amarin take ba sai da al'amarin ya faru. Qalat Aishatu li Urwata, Aisha da ke bada wannan labarin ta karantar da Urwa dan Zubair, ta ce mishi, yabna akhi, ya kai dan dan uwana, fara'aituha tabki, ne ga wannan matar tana kuka, hina lam tajid Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fayashfiha, lokacin da ta zo ta nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai gashi bata gan shi ba. Ta zo ne ta so ta gan shi domin ya kawo mata waraka ga matsalar da take cikinta. Don haka ta cimma Annabi ya bar duniya, fa kanat tabki, sai ta zamo tana ta kuka. Matar ta dafe kai kuka take yi. Ta ce hatta inni la'arhamuha, wallahi har sai da na komo ina matuƙar tausayinta. Ta ƙulu tana cewa inni akhafu an akuna qad halaktu. Tana cewa wallahi ni ina tsoron ya kasance na halaka ne kenan har abada. Ta ce kana li zaujun, take ba Ummul mu'minina Aisha labari, domin Aisha tana tausaya ma matar yadda take ta kuka bata tarar da Annabi ba. Ta ce baiwar Allah, kuma me ke damunki? Zo ki faɗa mini me ke faruwa. Ta zaunar da ita, matar ta fara ba ta labari. Ta ce kana li zaujun, ina da wani miji, fagaba anni, sai mijin nan ya faku gare ni, ya kasance ya yi tafiya ban gan shi ba. Gashi mijin kuma yana tsananin ƙinta. To tana so a bata magani mijinta ya so ta kuma ya dawo ko? Ba mamaki ya tafiya shi ne domin bai da buƙatar ta. Don haka tana so mijinta ya dawo ya so ta. Kuma kun san yadda mata suke ko? Idan dai suna da buƙata to komai suna iya afka ma, sai fa idan an cimma ƙarshen al'amari sa'an nan su dawo suna kuka. Don haka mataye na nan suna biye bokaye, ana ba su magunguna daban-daban. Wata za a ba ta kwalli da ta haɗa ido da kai shi kenan wai babu zama babu tsayi sai ka aure ta. Wata za a ba ta sihirul mahabba, wanda da ka ganta za ka riƙa son ta. Wata kuma za a ba ta maganin da da ka kalle ta shikenan za ka ƙi matarka. Mai gida ya fita lafiya lau da shi da matar shi, ana zamna lafiya lau, ko da yaka dawowa sai ta ga ya rikice mata, al'amari ya kurkura. Wanda idan ba a karatun askar, akwai addu'o'i waɗanda Idan ba a karatunsu, lalle ke kusa ki rasa mijinki, ko kuma ka kusa ka rasa matarka. Domin ko akwai wadda za ta zo ta maka sihiri, ta ɗauki hankalinka, ta raba ka da matarka ta kirki. Ita gurinta kawai ɗan abin nan da ke gare ka ta kwashe shi ko? Ta kwashe abin da ke gare ta shine gurinta. Ta kore waccan, ta kashe ka, ta kwashe dukiya. Dama shine gurinta. Haka ma ga asirce-asirce nan da ake ta yi da aljannu waɗanda suke kauce hanya ne, babu ko shakka. Don haka wannan matar ta ce lokacin da mijina ya daɗe bai dawo ba, fada khaltu ala ajuzin, sai ni shiga ga wata tsohuwa, fashe kautu zalika ilaiha, sai na kai mata kukan wannan al'amarin nawa, na ce kin jifa mijina ya yi tafiya tun lokaci kaza bai dawo ba, kuma ni na dama na san an yi auren ne ba tare da yana suna ba. Faƙala, sai wannan tsohuwar ta ce zan baki wani abu, zan hore ki da wani abu, in fa'alti ma amuriki, idan har kika aikata abin da na hore ki da shi, to sai ya udu, zai dawo, fa sai yuhibbuki hubban shadida, kuma zai so ki so wanda yake mai tsanani. Ta ce wallahi na yadda komai ko menene kika ce in zan aikata. Kun ga akwai hauka ko? Ka ce ko menene, ko menene kika ce in aikata zan aikata. Ai sai ki saurara ki ji menene za ta cewa. Idan ya kauce hanya ki ce ba za ki ba ko? Ta ce falan ma kanan lailu, lokacin da dare ya yi, ina cikin gida ni kaɗai ba kowa, ja'adni bi kalbaini, sai ta zo mini da wasu karnuka guda biyu aswadai ne baƙaƙe. Ta ce in hau ɗaya, ita kuma za ta hau ɗaya. Fara kiftu ahadahuma wa rakibatil akhar, na hau ɗayan, ita kuma sai ta haye ɗayan. Ta ce kyaftawa ido, fara aitu na bi Babila, sai ga mu huɗu a garin Babila can cikin ƙasar Iraki. Kyaftawar ido sai ga mu Babila. Na diba, na tambaya ina ne muke, aka ce Babila ne. Ta ce fa'iza bi rajulaini, sai ga mu kicibis da wasu mutane biyu, mu'allaqaini bi arjilihima, waɗanda an rataye su da ƙafafuwansu, ai musu hangin, ƙafafuwansu suna sama, kansu yana ƙasa, an ɗaure su a haka nan, kuma gashi a cikin dare. Faƙala, sai suka ce mini ma ja a biki, me ya zo da ke? Faƙulta, sai ni ce a ta'allamu sihira, ina so in san sihiri, ina so in san sihiri domin in yi ma mijina sihiri ya dawo gida kuma ya so ni. Faƙala, suka ce inna ma na hannu fitinatun, mu fa fitina ne, fala takfuri, kada ki kafurci, warji'i, ki koma gida. Ta ce fa abaitu, sai na ƙiya, wa qultu la, ni ciya a ni dai ina son in koyi sihirin. Faƙala, suka ce to izhabi ila zalika tannur, ki je zuwa ga waccan tanda, fabuli fihi, ki yi boli cikin wannan tandar. Ta ce fa zahabtu, sai na je na rega na ga abin da ke cikin tandar mai tayar da hankali. Fafa zai na firgita, na tsorata, walam af'al, ban aikata haka ba saboda akwai ban tsoro. Ta ce faraja'atu ilaihima, sai na dawo zuwa gare su. Faƙala, suka ce mini afa alti, ke aikata? Faƙultu na'am, nace musu ina aikata, na ya ƙarya. Faƙala, suka ce hal ra'aiti shay'an, to da ki aikata ke ga wani abu? Ta ce qultu lam ara shay'an, na ce musu ban ga komai ba. Faƙala, sai suka ce mini innaki lam taf'ali, suka ce wallahi baki aikata ba, amma duk da haka muna baki shawara, farji'i ila biladiki, ki koma zuwa garinku, wala takfuri, kada ki kafurci, kada ki biye muna ki kafurci, ki koma gida. Ta ce wa abaitu, sai na kiya, na ce ni dai ina so in koyi sihirin. Faƙala, suka ce to izabi ila zalika tannur, ki koma dai zuwa ga waccan tandar, fabuli fihi, ki yi boli a cikinta. Ta ce fa zahabtu, sai na je, abinda na gani na tashi a hankali. Ta ce fa sha'arra jildi, sai da tsikan jikina ta riƙe tashi. Ta ce faraja'atu ilaihima, na komo zuwa gare su.
Ba aikata ba, amma fa qultu, sai ne musu ƙarya, nace qad fa'altu, na aikata. Faƙala, suka ce, to ma ra'aiti, da ki aikata me ki gani? Ta ce fa qultu, sai nace lam ara shay'an, ban ga komai ba. Faƙala, suka ce kazabti, lalle ke ƙarya, lam taf'ali, baki aikata ba, irji'i ila biladike, muna dai baki warning, mu ne muke kashe da ke koma zuwa garinku, wala takfuri, kada ki kafirci, fa innaki ala ra'asi amriki. Sai ka kwatanta misali a wannan lokacin ya shi dan yake, kun sai na nan yana ta kiɗa turun shi ko ya shiga zuciyarta ya rufe mata komai. Gashi ana ce mata irji'i ila biladiki wala takfuri, ana ta maimaita mata. Gashi ta ga abin ban tsoro cikin tandar cikin dare, wadda ta hau bakin karefa, tana cikin Hijaz, zagayen wuraren garuruwan su Makka da makamantansu. Ɗaya ga ta taga ta bullo cikin Iraki, Iraki ma a garin Babila. Kuma gashi ta ga mutane rataye su ne mata magana, tana amsawa cikin dare. Ga abin da ta gani, ana ce mata irji'i wala ila biladiki wala takfuri, amma kuma ba ta bari. Da haka sun faɗa mini haka, sun ce in koma, wa abaitu, sai na ƙiya. Faƙala, suka ce to yanzu kam izhabi ila zalika tannur, ki je zuwa ga waccan tandar, fa buli fihi, ki boli ciki. Fa zahabat, wannan karon kan sai ta tafi. To ta san da cewa an yi na ɗai, an yi na biyu, na uku kam ba za ta kwashi ta da daɗi ba ko? Ta ce fa bultu fihi, sai na runtsa ido dai haka nan na daure na boli ciki. Ta ce fara aitu farisan, sai na ga wani mutum ya fito da doki, muqni'an bi hadidin, yana wanda an ka sunkuyar aka ɗauri da ƙarfe. Kharaja minni, ya fito daga gare ni, hatta zahaba ila sama'i, har ya je zuwa ga sama, wa gaba anni, ya ɓace gare ni cikin sama. Faƙala, da ta dawo musu sai suka ce mata mara aiti, suka ce me ki gani? Ta ce qultu ra'aitu farisan muqni'an bi hadidin fa kharaja minni wa zahaba ila sama'i hatta ma arahu. Ta faɗa musu ga abin da ta gani. Jira take ta ga yanzu kam me zai faru kuma. Faƙala, sai suka ce sadaqti, lalle ke faɗi gaskiya yanzu kam. Suka ce ke sa abin da ya fita daga jikinki? Ta ce a'a. Sun ga ce zaliki imanuki, wannan imaninki ne. Zalika imanuki, imaninki ne, kharaja minki, ya fita daga gare ki. Don haka izhabi, yanzu sai ki tafi, buƙatar ki ta biya. Tace sai na dawo da tarar da matan nan da tsohuwan nan da ta kawo ni. Fa qultu lil mar'a, sai na ce mata wallahi ma a'lamu shay'an, ni fa ban san komai ba, an ce min kawai in tafi. To ko menene? Wa ma qala li shay'an, ba su ce mini komai ba. Yaushe mijina zai dawo, ƙaƙa lamari, ba su ce mini komai ba. Faƙala, ta ce bala, a'a, ai sun baki gindin maganin, domin lam turidi shay'an illa kana, lam turidi shay'an illa kana, ba za ki taɓa nufin abu face ɗaya za ki ga ya zamo. Ta ce in ko kina musu, ku zi hazal qam, ki riki wannan alkama, fabziri, ki shuka ta. Ta ce sai na shuka alkamar. Da na shuka alkamar, ta ce to ki ce mata itli, ki ta tsiro. Sai na ce ta tsiro, kawai sai na ga alkama ta tsiro. Ni ce ta girma, ta girma. Ni ce ta yi har ta bushe, ta bushe, ta yi komi. Ni ce alkama su suke kanki, ta sussuke kanta. Ni ce niƙe kanki alkama, alkama ta niƙe kanta. Ni ce to yi waina da kanki, alkama ta yi waina. Sai tsohuwan ta ce ke gani, ke ga abin da na faɗa miki, ai ke gindin maganin ki same shi, yanzu ki koma gida sai da ki da mijin naki. Ta ce ina wannan Falamma ra'aitu anni la uridu shay'an illa kana, lokacin da na ga duk babu wani abu da nake nufin in aikata face ya zama. Tace sai abin ya dawo mini ga zuciya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sako mini imani a cikin zuciyata. Ta ce wana dimtu ne na dama wannan aikin. Ta ce wallahi ya Ummul mu'minina, ina rantsuwa da Allah ya ke uwar mu'minai, fa ma fa'altu shay'an, ban ma aikata komai da wanga abin da sun ka bani ba, kuma wala af'aluhu abadan, ko ban zan yi aiki da wannan abin gaba har abada. Amma ke ji yanayin da nake ciki. Ta ce to da na zo fasa altu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kame in shigo sai na ga sahabban annabi ga su zazzaune, sai na tambaye su, wahum yawma izin mutawafiruna, sun taru a wannan ranar. Na faɗa musu labari na, duk dukansu babu wanda ya sa abin da zai faɗi. Wa kulluhum haba wa khafa an yuftiha bima la ya'lamuhu, kowannensu yana tsoro, yana gudun ya mata fatawa da abin da bai da ilimi. Ba wanda ya samu amsar abin da zai faɗa mata cikin sahabbai. Ta ce illa annahu qala laha Ibnu Abbas, sai dai kuma Abdullahi ɗan Abbas ya ce mata, law kana abwaki hayyaini, da iyayenki biyu sun zamo raye, aw ahaduhuma, ko ɗaya daga cikin su. Sai kuma ya bar magana, bai ci gaba da cewa komai ba. Ta ce abin da ɗaya na samu na magana kenan. Ta ce gani cikin tashin hankali, ban san menene amsata ba. Yanzu da na ce abu ya kasance zai kasance. Da na tarar da annabi da sai in faɗa ma annabi, da annabi ya ji da sai ya mini wani abu wanda ya dace wannan abin ya gushe ya rabu da ni, sannan ya roƙan mini Allah ya gafarta mini, ya kuma yi mini fatawa na abin da zan aikata wa tuba ta ta tabbatu. Ta ce gashi ko ban ga annabi ba. Hishamu ɗan Urwa, ɗaya daga cikin marwaitan hadisin, ya ce walau ja'atna al-yawma, da a ce irin yau na matar ta zo muna, sadda kowa ke tashi kawai yayi fatawa haka nan ba tare da ilimi ba. Ya ce to wallahi da mai mata fatawa, mutum na kufan baki yana mata fatawa. Ya ce to amma ta iske mutane masu tsantseni, masu tsananin tsoron Allah, masu gudun su faɗi wani abu game da Allah ba tare da ilimi ba. Don haka ga baki ɗayansu kowa gudu yake ce mata ga abin da yake fatawakki. Haka fa matar ta zauna cikin wannan baƙin cikin, ta rasa menene mafita, illa abin da aka hore ta da shi na ta je ta yi ta ibada, ta yi ta tuba ga Allah. Ta kasance da ta hasala ta dubi abu ta ce kaiwa na faɗi mutu, yanzu zai faɗi ya mutu. Sihirin ya koma mata bala'i. Kun ga ma'abuta bala'i inda suke kai kansu kun? Musamman ma mata wajen neman miji ko wajen neman kada a yi musu kishiya. Akwai addu'a wadda in kika karanta, ke da kishiya gidanki sai kaza ko? In ji Bahaushe. Sai dai kaza ko kaza soyayya ko? Ita ɗaya kishiya. Sai dai ba zan faɗa muku ba domin kada ya zamanto ‘yan mata su yi mana yawa ga sunan cikin gari ba su da masu aurensu. Haka ma akwai addu'ar da in ka karanta, in dai mata kake nema, to ka samu ko mata ta alkhairi. Mai kasuwanci ne, kada ka je wajen bokaye nema magani. Akwai addu'a annabi ya karantar, da ka karanta wannan addu'ar ka je kawai ka kama kasuwanci, wallahi ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ga buɗi na Allah. Haka ma ɗalibi mai karatu shi ma kanshi idan ya karanta waɗannan addu'o'in babu shakka zai ga buɗi na Allah. Abin da ake ma mutane gudu kullum shine ya kasance su riƙa zoma abin da Allah Maɗaukakin sarki bai halatta ba. Ka zamo cikin masu bin hanyar Annabi Ibrahim ta yin addu'a. Domin ko babu mai ƙin tafarki Annabi Ibrahim sai wanda ya jahilci kanshi ko? Gashi ko addu'o'i kawai Annabi Ibrahim ke yi.
Da za mu ce mu karanta addu'o'in Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani, da sai mu da cinye ɗan lokacin da ya rage mana ba mu karanta rabinsu ba. Da sai mu faro tun ma daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ga addu'o'i suke yi. Sannan addu'o'in nan kuma Annabi ya karantar da musu. Me yasa ba za mu riƙe su ba? Babu abin da ya buwaye Allah. Idan ka roƙe shi, babu abin da bai iya aikatawa. Wanda ya saukar da abinci daga sama, mutane suka ci suka ƙoshi, sa'an nan amma sai sama gobe a sake saukar musu, akwai abin da ke buwaye shi? Wanda ya halicci ƙasa, ya halicci sammai da abin da ke cikinta. Ka dubi halittun da suke cikin sama. Akwai dutse guda cikin sama wanda ya girman duniyar tamu gabaki ɗaya. Kuma ire-iren wannan dutsen sun yi tiriliyan waɗanda suke cikin sama. Akwai tauraruwa wadda ta lunka duniyar musu 100 da girma. Ire-iren waɗannan taurarin sun yi tiriliyan a cikin sama. Ga halittu nan cikin waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, wa ya khluqu ma la ta'lamun. Ya halicci halittu da dama cikin sama waɗanda ba mu sani ba. Ashe in haka al'amari yake, muna zo ma wani aljani, akwai aljanin da yake da samu da dukiya irin ta Allah? Akwai aljanin da ke tausayinka kamar Allah? Akwai aljanin da ke da kyauta da baiwa irin ta Allah? To me yasa kake gudun Allah, kake gudun ka kai kukanka inda ake tausayinka, ka kai kukanka inda ake kyauta dare da rana ko ba a ƙoshi da ba da kyautar? Ka kai kukanka wajen wanda ya halicce ka, ya halicci abin da kake nema ma. Mata kake nema, da kai da ita duka Allah ya halicce ku ko? Don haka daga hannu roƙi Allah, sai ka ga ita ma za ta riƙa biye ka tana faɗin da Allah Sheikh Abdul Qayyum a zo a ɗarma auren nan. In kasuwanci ne kake nema, za ka ga mutane ana ta ruguguwa, ka ga an rufe shagon wani, sayayya kawai ake ta yi, sayayya kawai ake ta yi. Kuma abin da kake sayarwa irin nashi ne, kai ba a zo shagon ka aka yi sayayya ba. Sai ka cija yatsa ka ce sihiri ne yake yi. Za ka je ka ɓata lokacinka wajen aljannu, ba za su iya tura ƙaddarar Allah ba. Da za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, kai ma sai ka ga naka cinikin ta yadda Allah zai hudo maka shi. Haka ma ɗalibi ya rubuta jarabawa, yana so a bashi kos jami'a ko? Yana son Allah ya zaɓa mishi kos wanda yake mahihici, kos wanda zai yi, wanda da ya yi shi zai zama mishi albarka, zai zama mishi alkhairi. Domin wani na ɗaga hannu, Allah medicine, Allah medicine ko? Ba mamaki a bashi medicine ɗin, radda ya gama medicine ya je ya kashe wani asibiti, a rufe shi gidan yari ɗaura rai da rai. An gane? Ko ya yi wani kuskure wajen fiɗa wani babban mutum ya zama mishi musiba. To ka ɗaga hannu ka roƙi Allah da wannan addu'ar. Idan ka roƙi Allah da wannan addu'ar da zan baka yanzu, shi ko Allah zai zaɓan maka karatun da za ka yi. In ma kuɗi kake nema cikin karatun, za ka ga da ka gama karatun zai haga arziki na ta hudo maka, gabas da yamma, kudu da arewa, arziki na ta hudo maka. Hadisi ne da Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'in farko, shafi na 510. Hadisi ne hasan, daga Anas bin Malik, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas ɗan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, Allahumma anfa'ani bima 'allamtani wa 'allimni bima yanfa'uni warzuqni ilman yanfa'uni. To ka karanta wannan, ka je ka rubuta jarabawa. Kai ko alƙawalin Allah, Allah zai baka course wanda da ka gama shi, babu irin ɗan waiting ɗin nan da aka yi na shekara 3, 4 ana biɗa aiki ko? Ka je wajen amsa takardarka ta sabis, kawai za ka ji an ce ai ga can NNPC suna biɗarka.
Kwana biyu sai ka ga arzikin na ta haɓaka. Sai dai duk inda ka samu kanka kuma ka ji tsoron Allah. Duk aikin da ka samu kanka kana yi, ka ji tsoron Allah. Don haka akwai addu'o'i da dama waɗanda duk abin da kake biɗa a gurin Allah, idan ka yi amfani da su, ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa maka. Sannan Allah yana da sunaye waɗanda suke masu kyau, ka roƙe shi da su. Akwai addu'o'in da ba don kada wasu su yi amfani da su ta wajen mummuna hanya ba, da na bayar da su. To amma wasu za su yi amfani da su ta mummunar hanya, wanda mutum idan ya aikata zai yi mamaki. Ya ga ya aikata addu'a yau, ya ga zuwa gobe da safe gashi ya ga abin da ya roƙa. Ya ga baiwa bai da mata, yana gwabro, yana kwana cikin abin nan ƙofar gida, sai ya tadda jaki sannan ya kwanta. Sannan kuma gashi yanzu an kame shi tsaleliyar budurwa, kuma ga mota an aje mishi, ga gida, ga kuma 'yan kuɗaɗe, ga menene, ga aikin yi da sauransu. Sai ka ga abin kamar cikin mafarki. Wallahi ba almara ba ce. Amma wani zai yi amfani da addu'o'in wajen mummuna aiki. Amma na so in ba da ta gorayen nan domin mu rage gwabraye ko? Sai dai sai an ba da fika-fika addu'a koko? To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Ba wanda yake kyama ga tafarki na Annabi Ibrahim face wanda ya jahilci kanshi. Man safiha nafsahu ai man jahila nafsahu. Sai aka ce an ragabu an, wanda mun san ana cewa at-targhibu wat tarhibu ko? A nan menene an ragabu ɗin nan? At-targhib, cikin at-targhib kwaɗayi ko? To amma kuma nan sai aka ce kyama. Kalma ɗaya tana nufin kwaɗayi kuma tana nufin kyama. Ya aka yi haka? To idan an ka goya wannan kalma ta at-targhibu da an, tana nufin kyama. Amma idan aka bar ta haka nan ko kuma aka goya ta da fi, to tana nufin kwaɗayi. An gane wannan? Akwai kalmomin Larabci masu irin wannan. Muna da su kamar Suratul Ma'un ko? Fawailul lil musallin, Allah maɗaukin sarki ya ce bani ya tabbata ga masallata. Allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke an, kun ga an ta hito ko? An salatihim sahun, game da sallar su masu rafkana ne. To sai wasu suka ce ashe kenan sahawu ma ga baki ɗaya azaba yake jawowa. To ko malamai suka yi muna babi na sujudu sahawi, suka ce to mu daga yau ba za mu koma ƙabliya ko ba adiya ba. Aka ce ba ku san fassarar ba shine. Waɗanda bani ya tabbata gare su, su ne waɗanda suke sahawa an salatihim sahun ko? Su ko ka je duk babin da ka gani na sujudu sahawi, ba ka gana an sa sujudun fi sahawi, an sahawi ko? Sai dai mi fi sahawi. An gane? Fi ne. Kalmar sahawi idan ta zo tare da fi tana nufin kuskure. Idan ko ta zo da an tana nufin ganganci. An gane? Don haka fi ta zo, an ta zo ga kalma guda amma ma'ana ta canja. To kamar haka nan ne anan wa man yargabu an, to saboda an ɗin nan sai ta mai da at-targibu huna ya kasance kyama. Wa yake kyama an millati Ibrahim, ga tafarki Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsahu, face wanda ya jahilci kanshi. Wala qad istafainahu, tabbas mun zaɓe shi, fi duniya, a cikin rayuwar mu ta duniya, a cikin rayuwar duniya. Wa innahu fil akhirati, kuma shi a gobe kiyama a lahira, lamina salihin, yana cikin salihai. Wanda wannan ayar tana matsayin raddi ga Yahudu, ayyuka waɗanda suke aikatawa, waɗanda ko a wannan zamanin Suna aikata ɓangare daga cikin irin waɗannan ayyukan, waɗanda insha Allahu ta'ala zuwa gobe za mu ambaci yadda ayar take da munasaba da Yahudu da ma Nasara waɗanda suke taimakon Yahudu wajen cimma manufofinsu a yau. Za mu yi bayani mai faɗi insha Allahu ta'ala, wanda zai fito maka ga fili cewa Yahudawa da Nasara ba su bisa tafarki na Annabi Ibrahim. Muminai waɗanda suke bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suke bisa tafarki na Annabi Ibrahim. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ina gani akwai tambaya ta wata mata wadda ta kawo kuka, tambaya tana da ban tausayi, cewa ubanta ya aurar da ita ga miji wanda ko da minti ɗaya bata taɓa son shi ba. Tana zaune da shi ko mijin ma yana da taɓuwar hankali. Ba tare da bincike ba uban ya aura mata shi. Wanda yake dai na ba wanda ya kawo tambayar shawara cewa irin wannan ba nan ya kamata a kawo tambayar ba, saboda idan an karanta iyayen za su ji kamar an ci musu mutunci ko? Irin wannan za a koma dai ne daban haka a zauna a biɗi hukunci. Amma dai zai zamo kira ga iyaye a duk lokacin da za su aurar da 'ya'yansu, to su riƙa neman yadda 'ya'yan su, kuma 'ya'yan su riƙa kula da abin da iyayensu ke ƙoƙarin yi musu, domin da yawa su ma 'ya'yan sukan nemo ma kansu mazan da ba na ƙware ba ko? Sai a zo a yi haihuwar guzuma, ya zo ya sako ta ta dawo gida da ɗiya ta zama ma uban matsala. Don haka dai da uban da ɗiyan da sauran 'yan uwa a zauna a yi shawara duk lokacin da za a aurar da yara, a ga abin da ya fi musu, sannan a riƙa zaɓen musu mazaje masu addini waɗanda suka san Allah, an yadda da addininsu kuma an yadda da mutuncinsu. Su Annabi ya ba da umarni ya ce a riƙa auren ma, in ma ba a auren musu ba, Annabi ya ce fitina za ta kasance a cikin ƙasa da kuma fasadi mai girma. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.